An ba wa Rahama Sa'idu kyautar zankaɗaɗɗiyar mota ƙirar Marsandi GLK. Aminu J Town ya je ya bankaɗo gidan yarin da aka kulle yaran zanga-zanga. To a halin yanzu fa Rahama Sa'idu likafa ta ci gaba, domin kuwa an ba ta kyautar zankaɗaɗɗiyar mota ƙirar Marsandi, inda ake ta taya ta murna a shafin TikTok. Lallai Rahama Sa'idu ta kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok 'yan mata wanda ake yayin su. A kwanaki dai ta buɗe shagon sai da kayan mata da sauran abubuwa, wanda daga bisani a satin da ya gabata an ba ta kyautar iPhone 16, wanda yanzu kuma wannan sati an biyo ta da kyautar GLK. Lalle a TikTok ana sharholiya, domin kuwa fati kawai ta haɗa, inda aka ga ta buɗe kwalban champagne ta watsa akan motan kan duk da murna, wanda kuma aka ga manya-manyan ƙawayenta irin su Jidda Auta da kuma Lawansi sun taya ta murna. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Rahama, congrats.
Thank you, darling. Thank you. Daga nan zan kama zuwa Kano yana ɗaukar ki gane?
Ba matsala, ba matsala. Masha Allah.
Wallahi motar mu kuwa. Da wannan cibirar raga ta. Hajiya Sissa. Hajiya Sissa.
Ga mota mai numfashi ɗaya. Sun zo taya ni murna. Na saya mai numfashi.
Yeah.
Yes, baby.
Congratulations.
A kai, photographer gaske.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya ji ya bankaɗo gidan yarin da aka kulle yaran zanga-zanga, inda ya ziyarci wannan gidan yari kuma ya zo ya faifan bidiyo. Ya bayyana wa duniya irin halin da yaran ke ciki da sauran manya-manyan maganganu da ya kamata ku sani. Waɗannan yara dai an kama su da zargin cin amanar ƙasa saboda sun ɗaga tutar ƙasar Rasha, sannan kuma an ci tararsu naira miliyan 10 10 kowannensu, wanda hakan ne ya saka a Najeriya aka ce kwata-kwata babu shari'a saboda abubuwan da ake yi babu kai babu gindi. Ta ya za yaran da suka fito zanga-zangan yunwa da kuma talauci su samu miliyan 10 da za su fanshi kansu, wanda hakan ne sa mutane suke ganin cewa gwamnati ma ta koma yin kidnapping. To ma sauraro, ga dai abubuwan da J-Town ya faɗa inda ya bayyana gaskiyar abin da ke faruwa. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Alhamdulillah, yara 'yan zanga-zanga sun samu 'yanci. Maganar da ake muku yanzu haka suna nan a Women Center. An je zaman kotu, daga kotu an wuce Women Center a nan cikin Abuja. Daga Women Center kuma yanzu a wuce da yara Bila, za su je su gana da shugaban ƙasar Najeriya. In suka je suka gana da shugaban ƙasar Najeriya, za a ɗebe su a jirgi gaba ɗayansu. Yaran nan su 114, za a kai su airport su hau jirgin sama a wuce da su Kano. Daga nan na Kano su yi gida, na Zaria su hau mota su yi gida, kowanne ya tafi gidan iyayen shi. Amma zuwa an jima za ku samu cikakken bayani daga gare ni. Kun ga yadda ake tafiya da yara 'yan zanga-zanga har da convoy, sun samu kulawa, ga su da sababbin kayansu a cikin Women Center kamar yadda kuke gani a zaune. Insha Allah an jima zan kawo muku cikakken bayani akan yadda aka yi aka sake su da duk abubuwan da suka faru. Muna matuƙar godiya ga duk wanda suka taimaka da sharing har sako ya je. Maganan da nake muku, yaran nan da yau kafarsu za ta shiga cikin Bila, fadar shugaban ƙasar Najeriya, za su gana da shugaban ƙasa kai tsaye, ga su gashi. Insha Allah daga nan jirgin Max Air zai ɗauke su ya kai su Kano gaba ɗayansu su 114. Ku jira ni zuwa anjima ku ji cikakken bayani insha Allah.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa an ba wa Rahama Sa'idu kyautar zankaɗaɗɗiyar mota ƙirar Marsandi GLK, inda halin yanzu fa likafa ta ci gaba. Ana can ana ta taya ta murna da sauran abubuwa ne. Wanda hakan ne saka Rahama Sa'idu ta shiga cikin murna, inda aka ga har ta kira ƙawayenta sun haɗa fati domin tarban wannan sabuwar mota.
To bayan nan kuma kun ji cewa Aminu J Town ya je ya bankaɗo gidan yarin da aka kulle yaran zanga-zanga, inda a halin yanzu fa Aminu J Town ya bayyana gaskiyar abin da ke faruwa, wanda mutane da dama suka yaba masa kan wannan yunkuri da yi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.